Wannan abubuwa wanda suka danganci harkar yanar gizo-gizo. So yau za mu tafi direct ne akan abin da a yanayin yadda za ka yi siya da siyarwa, sannan kuma ka yi amfani da affiliate link wajen samun kuɗi ta yanar gizo. So amma kafin nan, muna so mu gabatar muku da cewa kuna iya samun bidiyoyinmu ta hanyar yin subscribing na wannan channel ɗin tamu. Sannan kuma idan mun gama bidiyo, in kana da wata tambaya akan wani abin da muka yi bayani akai, kana wanda ya shige ma duhu, ka iya yin comment a ƙasan bidiyon mu. Daga can ƙasa za ka iya bi ka je kai comment. In kai wannan comment ɗin, ka rubuta tambayar ka, za mu iya gani sai mu amsa ma tambayar ka. Amma yanzu za mu tafi kai tsaye akan abin da ya tara mu akan wannan harka ta yanar gizo-gizo.
Kamar yadda kuka gani a yadda muka yi muku bayani akan yadda zaka dinga samun incomes ta hanyar yanar gizo. To yau za mu yi bayani ne akan Amazon, yadda zaka sai kaya, zaka sai da kaya a Amazon a baka percentage naka. Wannan hanya ce da ake bi wanda manyan kamfanonuwa da suke na ƙasashen waje wanda suke harka ta online, wanda zaka iya siyan kaya, ka je ka siya kamar ai ma dropping ɗinsa daga inda can ƙasar ka je ka using computer ka ko laptop kana gida ka sai wayannan kayan. To da ka sai wayannan kayan ta hanyar yanar gizo, ko ka za su cira daga credit card ɗinka, whether it's Mastercard. To in suka cira daga cikin wannan Mastercard ɗin naka, suka cira kuɗin su, iya abin da ka nema zaka siya za su. Kuma yawanci kayan su gaskiya yana da sauƙi, ba kamar wanda zaka siya ba. Yawanci kamar kayan da zaka siya a Najeriya yana kamar 2000, to can bai bi ka same shi ba a 1000, wani ma 800. Kamar ba wannan ne kaɗai kamfani ba wanda ake, amma dai gaskiya na farko farko wanda suka fara yin harkar online market kamar irin wannan su ne kamar su Amazon ɗin. So shi Amazon ana amfani da shi ne wajen za ka iya siyan kamar kowane irin product kake so, ba kamar wanda suka engaging kansu ba, kamar su AliExpress, Alibaba, su wayannan, su kuma su Konga, su Jumia. Su wayannan sun fi wannan focusing akan irin kawai kayayyaki wanda suka danganci na kitchen ne, na ɗaki ne da wasu abubuwa. Amma su Amazon sun ga komai da kake buƙata. Riga kake so mai logo, idan kwamfuta kake so, idan waya kake so, idan ma abin da babu shi a ciki, akwai yanda zaka iya musu requesting, kace suna kana so su yi ma designing ɗin riga ta kamfanin ka. Zaka iya samun vendors irin ma'aikatan sa haka na ciki, ka nuna wani yana so kai mai, kana so ga abin da kake so a yi ma. So amma bari mu tafi direct abin da muke so mu bayani akai. Duk wannan muna yin shimfiɗa shimfiɗa ne kafin mu fara abin da muke so mu bayani akai. So wannan idan kana so kai earning da wayannan kamfanonuwan, ta ina zaka dinga samun kuɗi da su? As misali yanzu wannan ka yi register da wannan Amazon din first. Yanzu ba za mu fara register ba, amma zan nuna muku proof yanda ake abubuwan, yanda abun yake wakana. Su abin da zaka yi idan kana so, misali ka je ka siyo kaya daga ƙasar, kana so ka ga wata riga ta yi ma kamar wannan, ko ka ga wata shadda ko wani turare ko wani abu ta yi ma, so za su baka link. In suka baka wannan link din, shi zaka ɗauka ka je ka posting a site ɗinka. In ka sa posting a site ɗinka, idan kana da babban site, website kenan, in kana da babban website, ka je ka posting wannan link ɗin, wani na banner ne, wani kuma kawai link ne za su baka shi. Ka je ka designing, ka ɗan yi rubutu ga abin da kake so, ka ɗan sassaka ga wani ne, kana sakawa wannan link ɗin zai nuna ma banner. Idan ya nuna ma banner kamar a nan wajen yanda muka yi bayani, yanda na yi nawa, za ku ɗan gani a cikin wannan, kamar nawa da na yi, kamar nawa da na yi na wannan Top Actions. Bari ku gani sample. This is my sample, topactions.com, topactions.com. So na yi wannan ne ni ma sample, amma ba wai amfani nake da shi ba, amma dai na yi shi sample ne wanda zan iya nuna muku yanda ake amfani da shi wannan affiliate link din. Shi in suka baka link din, yanda zaka yi posting din shi a site ɗinka, mutane su dinga gani, suna gagganin abubuwa yanda ya kamata, suna ganin yanda da sun ga tallan ko suka nuna. Okay, buy domain. Okay, sorry, na yi mistake. Top actions blogspot ne, top actions, top actions dot blogspot.com. So yanzu za ku ga yanda misali na ɗora nawa a site, yanda na ɗora shi, yanda mutum yana shiga ya ga tallan zai je ya click akan wannan tallan, ko riga ta burge shi, ko wani wando ne na gan shi lafiyayye, zan iya ɗauko link ɗin san ɗora shi a jikin site ɗina. Na ɗora shi a jikin site ɗina, mutum yana shiga ya ga wannan wandon ko wannan riga zai ce, "Kai, bari in siye ta." Yana yin click akan wannan tallan, zai shiga wannan site ɗin direct. Yana shiga cikin site ɗin, to kaga kamar wannan i link ne zai kai ni. Yanzu wannan waya ce na ɗora, mutum yana gani, wani zai ce, "Kai, wannan waya ta yi, bari in siye ta." Yana shiga site ɗin, to zai shiga, zai tafi direct link ɗina. Duk wanda ya sai wannan wayar ta hanya ta, to zai samu commission wanda za su bani 10%. To a misali an sayo kamar guda 10 a yini, ana sayan kamar guda 10 ko 50, ana samun 10%, 10%. Nawa za ka lissafa? In ana ce misali ana baka kamar an sai ta kamar 10,000 10,000.
An baka 10%, misali an baka kamar 500 ko kuma 1000 an baka wannan. To ka lissafa a yini nawa zaka hada. Zaka iya hada kamar 20,000, 10,000 a yini kawai. Wannan ma mun taƙaice muku ne, amma ana samun sama da haka. Yanzu wannan waya ce shi ma bana su da na dora waya bana logo na bana, ga wani kuma na takalmi da na dora shi ma. To amma zan gwada muku yanzu. Yanzu misali na shiga ta site ɗin nan, wani ya shiga site ɗina ya ga wannan tallan takalmin. To sai ya ce to wannan takalmin ya burge ni, bari shiga tun daga ga tallan sa na gani, bari shiga in gani nawa ake sai da shi. To da yayi clicking ta site ɗina ya shiga direct, zai kai shi ga inda ga kuɗin takalmi, ga sunan kala kala irin su. To duk wanda aka siya a cikin wayannan takalmin, duk wanda aka siya a cikin su, to za a bani 10% tunda na kamfani ɗaya ne, ni ne musu talla kuma aka shigo da su, aka shigo da kai. Kaga wannan kamar $59 ne. Wannan ma ga kuɗin shi kanshi wanda ya fara clicking ya mai. To gashi nan kala kala su, gashi nan wannan 59, duk kusan 59 59, approximately $60. Kuma ku lissafa $60 idan a kuɗin mu ne na Najeriya zai iya kaiwa a kamar a ce misali $60, zaka ce 360, in a misali 360 60 take dala times 60, kaga bai fi 21,600 ba. So wannan takalmin yana dubu 21,000, 21,000. Wannan ya ɗan yi tsada amma no, kala kala ne, kamfani ne. Akwai wanda ma ya faka, akwai na 30, ko wanda zaka gani masu sauƙi. To ba wai iya wannan, zaka iya zuwa ka je ka nemo masu sauƙi ka ɗora duka, ce ga abubuwan da kake talla, ko kai wannan site din kawai single na ɗora talallika ne na Amazon. So zaka dinga da directing mutanenka. Wani ta WhatsApp zaka iya tura mai link din ma, ka ce ga takalmi na, ko kuma ka je ka dinga ɗauko tallan ko hotunan su wannan takalma. In ka je ka ɗauki hoton takalmin misali, ka je kai downloading ɗinsa, zaka iya zuwa ta WhatsApp ka dinga ka haɗa group naka, ko ka haɗa group ta ko social media, ko Facebook ko Instagram, sai ka dinga posting ɗin takalma. Mutum yana cewa yana so, sai ka bashi link, sai ka ce idan na ta link ɗin nan, sai ya je ya order sa. Da yayi order sa, idan misali yana so a tura ma takalmin, kai ya san ka, zai je ka bashi location ya zo ya ansa takalmin sa. Su zaka iya zai iya amfani da ka iya amfani da adireshin ka ya sai takalmin a turo ma ta wajen ka, ya je ya ansa. Zai baka misali, in ka so zaka iya cewa shi ma zai baka commission, zai baka wani dan abu. Misali zaka iya dora mai tunda kai mai wannan aikin an san kayan na shipping din su. Kai kuma in ka so kai ma zaka iya ce mai spray, amma dai su kansu kamfanin za su baka 10%, kuma shi ma zai iya baka in ka so kenan. In kuma baka so ba, zaka iya ce mai ɗauka spray kawai. In kuma kana so ma. Sannan kuma abin da muke so mai magana kai, akwai wanda zaka gansu kuma su free shipping ne, wasu free shipping ne, wasu kuma ba free shipping ba ne. Wasu kyauta za a yi ma shipping ɗinsu a kawo masu, wasu kuma ba kyauta za a yi ma ba gaskiya. Wasu suna buƙatar sai ka dan ba su wani dan abu. Za a iya ce ma misali wannan na dala 50 da nawa ne, it's not free shipping, sai ka biya kuɗin kawowa. Za a iya ce ma dala 1 ne, it's not, wani baya wuce dala 1, ya danganta da size da nauyin abu. Amma yanzu kusan wayannan takalma yawanci zaka tarar free shipping ne, ne yasa ka dan yi musu tsada ma. Kuma akwai lokacin da suke yin bonanza, a wasu lokutan suna yin bonanza. So yanzu za mu tafi direct yanda zaka yi wannan program din, yanda zaka dinga samun wannan income din ta hanyar wannan yanar gizon ta Amazon, shi wannan Amazon din da muke. To shine wannan ake ce mai Amazon Association Program, kamar affiliating program kenan. So ni wannan in zaka joining, zaka zo kai joining free. Abinda suke so kawai gashi nan suka faɗa, suka ce join. Da ka zo kai joining, ka register, kai wane ne, sai ka zo za su baka advertising, sai ka fara kuma earning. Gashi nan join, advertise, sannan kuma earn. Da ka yi joining, ka fara musu talla, ka samu kwastomomi, za ka fara advertising. Kowa ya siya za a baka 10% na any product da aka siya. In yanzu in mutum ya je sai kamar kaya na 500,000, za a baka 10% na wannan 500,000 din. At least za ka iya samun wajen over 20 ko 30 ko 40 ma 50,000 a cikin wannan 500,000 din. To yanzu in aka siyo, wani kamfanin ya je ya order wannan mugu order, to kai kuma za ka iya samun sama da abin da wannan kamfanin, sama da abin da kake expecting ma a yini ma haka. So wannan program ne mai kyau. Abin da kawai za ka yi kai, idan ka zo ka saka tallallukan ka, mutane suna shiga site ɗinka, suna ganin traffic, ko za ka zo as kamar ni nan, zan iya sa email ɗina yanzu, dan shiga muku profile ɗina yanda suke, yanda zaka je ka samu wannan link ɗin, yanda zaka samu link ɗin. So bari in saka username ɗina, dan shiga site ɗina wanda suka bani link ɗina kenan, wanda zan yi amfani da shi, wanda wannan shine email ɗina wanda nake amfani da shi. Misali dan shiga wannan link ɗin, in je in ɗauko wannan link ɗin da za su bani in saka a cikin site ɗina. So kaga wannan shine, gashi nan products, na shiga ciki kenan, products linking, promotion, tools, report da wane ne abubuwa dai gashi nan. To wayannan su ne in kana son links haka, in banner kake so, in link kake so, in native haka dai, ya danganta da abin da kake so. Amma ni misali na fara responding din banner, saboda mutum ya ga banner a jikin talla, hoton abu, ya fi yadda da shi, zai ba shi sha'awa. To in ba banner ma ba za a yi mutum ya gani. Sannan kuma akwai promotion wanda zaka gani, future promotion ko kuma Amazon Bounty program, wanda suke yin kyaututtuka hakan nan nan gaba, ko su ce ma za su yi bonanza hakan nan, wanda ake yin bonanza. So idan ka tashi a kamar wannan sabon account ne da na buɗe, sabo ne wannan, zai nuna ma kamar mutum nawa ne suka yi clicking akan tallan ka. Nan mutum huɗu ne suka yi clicking akan tallan da na dora. Sannan kuma nan zai dinga nuna ma earning ɗinka yadda yake tashi, yake tashi, yake tashi, kamar chart ɗin shi kenan, earning ɗin. Sannan nan kuma zai nuna ma total Item shipped, wanda aka tura kenan. Kuma total earning, dala dubu nawa ka samu, nan zai nuna. At the end, in ka gama wannan, zaka saka musu Mastercard ɗinka, ba cuta ba cutarwa, za su tura ma total ɗinsu, kuma za su cire fee ɗinsu. Fee ɗin nasu ba wani mai yawa bane. Amma yanzu misali an sai kamar 20,000, kana dala kamar 10,000, zaka ga dala 10,000 a nan wajen. Ruwanka ne ka ce yanzu zaka cire, ruwanka ne ka ce kawai ko dubu nawa ta kai. Minimum, su minimum ɗin suna sawa $100 ne. Yana kaiwa $100 minimum, za su turo ma kuɗinka. Ba wai sai ƙarshen wata ba, ko gobe kai gani za su, in dai kuɗinka ka haɗa da yawa sun wuce $100, za su tura ma kuɗinka. To wannan shine kamar shine yanda ake amfani da wannan shi Amazon affiliate program. So yanzu kana so zaka ɗauki link ɗin, shine zaka zo ka, misali in kana son banner, sai ka zo ka ɗauki banner, link na banner kenan. Za su kama tallallika kala kala wayanda ake nema a sai da su. Sai ka zo kai kuma ka ɗauki wannan banner ɗin, sai ka je ka yi posting a site ɗinka, banner links ɗin. So in ka je kai posting, in kai posting a link a site ɗinka, za ka ga kala-kalan abubuwan da za ka je ka yi, za ka sayar musu da su ta wannan banner ɗin. Feature promotion kala-kala. Okay, so sai ka zaɓa, ga su nan kala-kala. In kyamara ce, ga ta nan. Idan irin su shop Amazon Fire TV, abubuwa kala-kala ga su nan, za ka iya ɗauka kawai get link, ga shi nan. In kai get link ɗin ko banner, duk wanda ka zaɓa. In waya ce, ga ta nan, ga shi nan kala-kala, talallika kala-kala sun baka, jakunkuna ne, suna da yawa dai kala-kala ya ka zaɓa. Ga su nan, twins, littattafai ne, takalmi ne, gado ne, gift, har da gift card. Za ka iya kyautar gift card. Wannan gift card ɗin ana iya sayayya da shi a Amazon ɗin ma, ko ba Amazon ba ma, akwai site site da dama da suke ansa wannan gift card ɗin. So ga kayan gyararraki, ga wane ne, abubuwa kala kala, ga computers. So ina son wannan, misali ina son zan sayi wannan accessories ɗin na Must Wish ɗin nan. Da na zo nan, ina son wannan product ɗin, wannan zan saye shi. To da na zo na ɗibi banner ɗinsa, zan ɗauki link ɗinsa. Wannan shine link ɗin da zan ɗauka. Zan zo in yi copy ɗinsa. In na copy ɗinsa, zan je in tura shi a site ɗina. In na tura shi a site ɗina, zan posting ɗinsa. Da na yi posting ɗinsa, mutane za su hau, za su gani, za su ga wannan tallan abin da na yi tallan sa. Zan je in gwada posting ɗin mu gani. Okay. So zan yi copy and paste na wannan links ɗin. Sorry, sorry, sorry. Zan yi copy and paste in ɗora. So zan yi copy and paste, na kwafa. So zan iya ma copy, zan iya highlighting ɗinsa. Da na danna highlight shikenan. Zan zo in yi haka, zan zo in kwafa. Da na kwafa shikenan, na yi copy, na yi pasting. Zan je site ɗina yanzu, zan yi posting ɗin wannan link ɗin. So da na je site ɗina, ni kuma zan shiga, zan yi posting ɗin wannan link ɗin na Blogger. So nan ne background na site ɗina. Ina so zan yi posting ɗin link ɗin nan. So na zo nan, na ɗauko link ɗin dama already daga can Amazon sun bani. Nan zo nan, zan zo site ɗina, zan zo in post ɗin shi. Ina so zan saka shi a ƙasa. Zan zo nan JavaScript ɗin nan, zan yi adding ɗinsa. Ina da wani a ciki, amma zan yi posting ɗin. Zan goge wancan. Zan yi posting ɗin wancan link ɗin kenan.
Yawwa, na yi posting ɗin wancan link ɗin da suka ban kenan. Yanzu zan saka shi a cikin site ɗina, zan yi saving ɗinsa. Na yi saving ɗinsa, zan yi saving, zan shiga direct. Za ku ga yadda tallan za ta fito a ciki. Da na ɗora tallan kuma za ka iya yi, misali za ka iya ansan link. Wannan na banner ne na site, za ka iya ansan link. In ka anshi link ɗin, za ka iya tura shi cikin WhatsApp ɗinka, ko ka samu wani group kawai ka dinga saka hotuna, ka dinga ka haɗa group naka a Facebook ne ko a WhatsApp ne ko a Instagram, kawai ka dinga ɗaukan wannan hotunan takalman. Ba ma lallai sai kai ta haka ba, ka ɗauka wannan ɗaukan takalman, hotunan takalman nan ko wani abu. Wani zai iya nema ya ce ma ya ga wannan takalmin, kamar da yanda nake yi. Wani zai iya cewa ya ga wannan hoton takalmin ya burge shi, saboda haka yana so ka kawo mai. Za ka iya amfani da wannan damar kai kuma ka je ka siyo takalmin. In ka siyo shi ta hanyar link ɗinka, in ka siyo wannan takalmin ɗin, sai ka zo ka siyan mai. Za ka iya ma siyan mai san ba wai sai sun baka 10% ɗin ba, kai ma za ka iya siyan mai, kuma kana ƙara kanka promotion ne a wajen su, saboda shi kanshi kamfanin nan gaba zai iya neman ka ya baka kyauta. Wannan su ne tallallukan da na ɗauko yanzu na ɗora a kai. So yanzu da fatan kun ɗan fahimci yadda abun yake. Da mai neman ƙarin bayani ko tambaya akan abun da muka yi, za ka iya yin comment, za ka iya liking, kuma kai subscribing akan channel ɗinmu domin samun updated latest abubuwa nan gaba za mu ci gaba da saki. So za mu saka link ɗin wanda wannan link ɗin shi wannan Amazon ɗin inda za ka je ka register ɗin. In ka je ka saka, za ka ga link ɗin yanzu a description ɗin. Mun gama bidiyo, za ka ga ga yanda muka ɗan yi bayani da Hausa. Za mu saka link ɗin inda za ka danna ka shiga, shi zai kai ka inda za ka je ka register. Da ka je ka register ɗinka, to insha Allahu za ka iya amfani da wannan program ɗin. Whether kana da website ne, in baka da website, kana da WhatsApp group ko kana da WhatsApp abu wannan kai Instagram. Instagram ba a sa mai link gaskiya, sai dai ka dinga ɗauko hotunan kana ɗaɗɗorawa. Amma WhatsApp zaka iya aji, zaka iya tura link ɗin. Kamar kana da group a WhatsApp, ka haɗa naka group ɗin kamar mutum 1000 haka, kana da mutum 100, mutum 50, guda mutum 20, sai ka dinga ɗauko wannan link ɗin kana posting. Wani zai iya cewa kai, takalmin nan yayi mun, so bari in danna click ɗin nan in shiga. Duk wanda ya danna click ɗin nan, ya danna link, ya wannan link ɗin nan naka, zaka shiga site ɗinka, zaka ga mutum nawa ne suka danna ma link. Wani zai iya siya a cikin su, wani zai iya cewa wannan takalmin yayi mun, amma ba zai iya siya ba, sai ya baka kuɗin, ko kuma ka je ka siyo mai takalmin nan da kuɗinka, ka je ka kai mai. In ka ga mutane sun fiye buƙata ma, zaka iya siya a wajen, zaka iya dinga siyo kayan, kana siyowa kana siyarwa. Kamar ka je, ba sai ka je ƙasar waje wai ka je ka dinga fama wani, a'a, wannan zaka iya yi hankali kwance, a kawo ma shipping. In mu a Kano ne nan, in kana so inda za a yi ma shipping, za a iya kawo ma har ƙofar gidanka wasu. In kuma bai kana ganin inda zai fi maka sauƙi a adireshi, zaka iya zuwa post office ka je ka sai box. In ka sai box a post office baya wuce 3,000. Da ka je ka sai wannan post box ɗin nan a post office, mu muna da shi a nan Kano State Post Office. Kana zuwa ka je ka sai wannan box ɗin, zaka iya zuwa ka je ka dinga ajiyar kayanka a jiki. Duk sanda aka kawo ma kaya, kawai da mukullinka ka je ka buɗe ka ɗebo kayanka ka taho. Wannan shine yanda ake amfani da wannan hanya ta affiliate link a samu kuɗin shiga. So da fatan kun ɗan nishaɗantu da bidiyon namu, duk da yana da tsayi. Sannan kuma ka je kai subscribing, kai liking, in kana da tambaya sai ka yi a ƙasa. Mun gode.